Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أقدم درجة. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na wato tambayi da amsoshi kai tsaye kamar yadda aka sanar a baya. Mun fara kan lokaci amma sai ya zama wani abu ya ratsa muka sake komawa da farko. Anyway, assalamu alaikum yan uwa musulmi. Kamar yadda aka sanar a baya, akwai ɗan uwa da ya turo tambaya, yana tambaya kan faɗin mai Mukhtasar Khalil inda ke cewa wa inna masihu talaqu min muslimin mukallafin walau sakira haraman, cewa shika yakan inganta ne kawai daga wato musulmi, ma'ana shika bai inganta daga kafiri. Suna cewa kafiri shikansa yana inganta ne kawai idan ya kawo kotun musulunci aka zo ya zama rabawa kai, ko kuma a matar ce ta musulunta, ko shi ya zama idda kanta har ta ƙare idda, dan da ya musulunta dama da ta musulunta to aure ya zama an yi faskin auren automatically, an warware shi, idda kawai za ta yi. Idan tana cikin idda ya musulunta sai a maida masa matarsa in cikin idda ne, in ko ba idda ne to in tabbata ya aure ba shi, in cikin idda ne shine zama a haƙu biha. To shi inda yake magana walau sakira haraman, ko da ya sha giya yayi maye. To inda ce haraman, wato idan mutum ya sha giya bai san giya ba ne, kaga ba haraman ba ne kenan, tunda shi a lokacin da ya sha bai san giya yake sha ba, wani abu ne mai maye aka zuba masa bai san mai maye ba ne, ya sha ya bugu, yana cikin maye sai ya ce matarsa ya sake ta. Ya hukunci sakin? Bai ba, sakin bai ba, tunda bai san ya sha maye ba. Ba ya sani ma ko da gangan aka bashi saboda ya saki matar, da gangan ne ba da gangan ba ne, don ya sake ta ne ba don ya sake ta ba ne, to sakin bai ba. Idan kuma da gangan ya shafa, to idan da gangan ya sha giyan ya san giya ne ya bugu, amma yana iya mayyazewa bai kai matakin hauka ba, yana gane namiji yana gane mace, yana gane sama yana gane ƙasa, yana gane dama da hauni, amma ya bugu ya ce ya sake ta. To akwai malaman da suka ce ba ta saku ba nan ma dan yana cikin mai hukuncin mahaukaci. Wani suka ce a'a ta saku, ai da hannunsa ya ɗiba ya sha, ya kuma san abin maye ne. Amma abin da suka ce ba ta saku ba ko da gangan ya sha, ya yi bugu wanda bai gane, bai tamizi, ma'ana bai rarrabe namiji da mace saboda ya bugu, bai bambance damansa da hauninsa, bai bambance sama da ƙasa, to a nan wurin ko ya sake ta bata saku ba saboda ya kai ya ƙarfa ƙadar tamiza, ya riga ya rasa hankalin rarrabewa tsakanin dama da hauni ko wani abu, ko sama da ƙasa, ko namiji da mace. To wannan shi aka samu taraddudin, shi ma mai muktasar ɗin abin da ya ce kenan, cewa idan ya kai matsayin inda tamyiz ya rasa tamyiz, ya ce to anan ne aka samu taraddud, waɗansu suka ce eh, waɗansu suka ce a'a kenan. An yi kai kawo tsakanin malaman. Anyway, wato akwai kai kawo cewa shin ta sakun ko bata saku ba misali. To a nan kenan ina ji shi ne tambaya. Akwai tambaya wurin mako? Ka duba cikin comment ɗin? Akwai tambaya bayan wannan? Karanto shi. Ko wani kana da alaƙa da wannan? To bismillah.
Idan matan da ta musulunta bayan ta gama idda, ba mai da auren ba, ta gama idda sannan shi ma sai mijin ya musulunta.
A yan musulunci za a maida musu aurensa.
Za a ƙara ɗaura aure.
To a nan ne ka san akwai wanda suka cewa ba za a ɗaura aure ba lura da abin da ya faru da Sayyida Zainab bintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da mijinta sunansa Abul As ibn Rabi.
Na'am.
Al-Asadi anadi al-Abshami kai dan Banu Abdi Shams ne, uwarsa ce Banu Asadi, shi yasa ma ya samu daman fifiko cikin manemanta saboda shi Sayyida Khadijatu bintu Khuwailid innasa ce.
Yana samu yana shiga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa je gaida innarsa. Ana gane wannan? To Abul As ibn Rabi'a lokacin da musulunci ya zo farko duka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kai musulunci da dukkan alul baiti. To ita kuma tana auren mijinta a lokacin shi bai musulunta ba. In fact lokacin da musulunci ya zo ita ce ma farkon da ta je gidan miji kafin musulunci tun a jahiliya. Sai da Ruqayya da sai da Ummu Kulsum an ce engagement aka yi ba ya aure ba. Wasu suka ce a aure aka yi dab da risala. Abu Lahabin tun da baffan manzo sallallahu alaihi wasallam ne da ya nema ƴaƴan shi auren ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sha wahala ba. Yana da ɗansa sunansa Utba ibn Abi Lahab, yana da ɗansa Utaiba ibn Abi Lahab. Da aka Utba ya nemi Ruqayya, Utaiba ya nemi Ummu Kulsum, aka aura musu. Ana jigo da suratul Masadi ta sauka, sai Abu Lahab ya tare ƴaƴansa ya ce ra'asi ma ra'asai kuma haramun hatta tutallika bintai Muhammadin. Ba ni ba ku, ba kaina ba kawunan ku har sai kun saka ma Muhammadu yayansa. Sai suka saki. Ɗayan ma ya je wa Annabi walakanci. Annabi sallallahu alaihi ce Allahumma sallit alaihi kalban min kilabik. Allah ka sallada kare shin karnukan kai mun maganin shi. Daga nan Abu Lahab ya ba da dama ya naɗa masa masu tsaro ko ina, saboda ya sa addu'a ne sassan ba ta faɗuwa ƙasa. Aka yi ta bibiya wurin tafiya ana ba shi gadi, mun karanta wannan da ku. Yana ɓoye can ciki haka wani zaki ya kutsa ya kutsa ya tsallake kowa da kowa, sai dai shi har ciki sai ya ɓallo kansa a baki. Sai ya ɓallo kansa a baki ya fito da shi. Ana ji ko? To wannan kenan. Mu koma wancan karatu na Abul As. Abul As shi bai musulunta ba, amma baya kin musulunci, baya zagi, bai komai, bai karyatawa, amma dai bai karɓa ba. Kuma musulunci bai raba auren su ba. Har zaman Makka ya kare musulunci bai raba auren Abul As sai da Zainab binti Rasulullah ba. Shi ba musulmi ba ne, yana addinin sa na bautan gumaka, ita kuma tana musulunci. Har aka yi hijira, a dalilin aure yasa ita kaɗai ce bata hijira ba a Ahlul Baiti, ita sai da Zainab. Ana gane wannan? Har yaƙin Badar ya zo aka tilasta shi fita ba da sonsa ba. Ana ji? Aka kawo fursunan yaƙi tare da shi, aka ce kowa ya turo a fansan masa nashi, ita ma ta turo a fansan mata mijinta a wajen babanta. To da ta turo sai ta turo abin da zai taɓa zuciyar manzon Allah. Sai ta turo abin wuyar da mahaifiyarta sai da Khadija ta sa mata kayan aure. Wannan ba taɓa kamun kafa da annabi da abin da ya fi taɓa zuciyarsa irin wannan ba. Wai lallai an yi da gangan ba ne, ta yi abin da ta tarar kenan kawai za ta iya turawa. Amma annabi sassa yana ɗaga abin da ya gani kawai sai tuna sai da Khadija, sai zuciyarsa ta motsa. Ya ce kai, ita ma ba na ta ba ne, wallahi na mahaifiyarta ce ta sa mata kayan aure. In kun ga za ku maida mata abin wuyanta, ku sallaman mata mijinta, to kun ga kuma saɓani haka, suka ce wallahi wallahi mun yadda, mun yadda. A duk duniya ba inda ake wa 'yan adam wannan shugabanci lokacin da annabi ke da rai. Zan rantse maka duk duniya babu, ba duniyar shugaba na mulki, na addini, na siyasa, daula, wai yake tambayi jama'a wai in kun ga yadda za a yi sannun ku, ai ba ku isa ba, ai da ku da kayan ku da matan ku duka na sarki ne, sarki shine kasa, shine gwamnati. Tattaro ka za yi wallahi sai a yi sama da kai, sai inda ya ce a sauƙi. Ana ji? Amma in kun ga in ra'aytum an taruddu laha qilada wa tutliqu laha asira, shikenan. To da ya zo tafiya, ana gane daidai maganan kenan. Ka ga yanzu da aure ko? Da ya zo tafiya zan sallallahu alaihi ya kira shi, sai maraɗa a kunne, ba wanda ya ji me ce masa, sallabe shi. Bayan ya tafi sai ya ce Allah wannan ba wannan da ko gani, wato surki na ne wanda ya riƙe mu amana, ya riƙe mu amana yata, ya mun alƙawari, ya cika, ya riƙe mu ita da mutunci. To bayan ya tafi, da ya koma gida ta fito tariya tana murna mijinta ya dawo, sai ta ga baya farin ciki. Ta tambaye shi lafiya, ya ce ai musulunci ya raba aure na da ke, babanki ya ce tattara ki shirya ki, musulunci ya raba auren mu, zai turo Ali ibn Abi Talib da Zaid dan Harisata su zo bayan gari, ni kuma fidda ke bayan gari sai in danka musu ke su kai ki Madina. To haka ake.
Tana zaune har wataran ya fita Sham kasuwanci. Ana ganewa aka yi aron gama da su da musulmai. Ana jigo da aka kai da aka kamo su ya zama yana cikin wanda aka kamo da kiresha. Sai ya zo Madina, yana zuwa sai ya kira sunanta da ya zo nan gida. Sai ta amsa, sai ya ce da Allah ina so ki beli na. Shikenan. Da asuba yayi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah asuba kenan, an yi assalamu alaikum, sai ya ji ta ce ayyuhal muslimuna qad ajartu Abal As ibn Rabi'a, na yi belin tsohon mijina Abul As ibn Rabi'a. Ce kunya, sai ya je ya ce jama'a ko kun ji abin da na ji? Suka ce mun ji. Sai ce wallahi ban san wai irin kan da ba su ɗauka ko ta shirya ce, sai idan na fito in aka yi sallah asuba to sai ki ɗaga murya ki faɗa. Wato mura'ati na mashair, ana ji yadda yake mura'ati na mashair na mutane, yadda feelings ɗinsu yake, kada su ji wani iri ba daidai ba, alayhi salatu wassalam. To shi yasa sai ya ce to shi kenan. To a taƙaice ran nan ɗin ma sun ta sai aka sake shi tafi gida abin shi, aka ba shi kayan sai yana isa gida ya tattara duk wanda suka aike shi Sham, kai ma ka aike ni Sham, kai ma ka to ga na ki zango daga hanku duk kowa ya samu to ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ya dawo Madina, ya dawo aka mayar masa da ita akan auren farko. An kiyaye wannan? Dama 'ya'yansu biyu, akwai Aliyu akwai Umamatu. Aliyu nan ya rasu yana ƙarami, jika Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ita Umamatu ita ce ta zo cikin hadisin Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara masa da babin cewa liman na sallah zai ɗaukan yaro a wuya. Ana ji ko? Manzo sallallahu alaihi yana sallah yana ɗaukan ta a wuya, in yayi ruku sai ya sauke ta, in ya ɗaga ya ɗaga da tana yar karɓa. Ita Umamatu jikar manzo Allah ce. To ita ce sai da Fatima alaiha salam ta ba da wasiya in ta rasu ina Ali aure ta, yar yatta ta. Bayan ta rasu alaiha salam kuma haka aka. To a taƙaice an maida ita suka ce kan auren farko da ya da maida masa ita akai. Ana gane wannan? To waɗansu kuma suna ganin kamar cewa to tunda ba za a ƙididdige iddanta ya yake ba, wannan yana da wahalan kai verifying, tunda idda yana da waɗansu yana tsawaitawa. Ka gane magana na? Ka gani? Allah ne masani. To su kuma malamai sai suka ɗaura hukunci akan abin da yake mutaraf alai na cewa iddan mace in ya ƙare. Ana gane wannan? In dai tana cikin idda kan shi ma mai muktasar ɗin ya kawo ta in tana cikin idda, masu sharin muktasar ɗin sun faɗa cewa in tana cikin idda, musamman mai Jawahirul Iklil ya faɗa in tana cikin idda wa huwa ahaqqu biha, aka da shi ya fi cancantan da shi wanda mijin nata ba musulmin ban ya dawo musulunta. To wannan shine abin da yake akwai. Malam, me ne tambaya na biyu
To kamar ne an sa jiya amma akwai wasu an.
A kwamin ɗin akwai wani wanda shi ma ya tambaya ɗazu da safe. Bayan wannan ɗin kamar na ga wani kwamin ɗin da ya zo bayan sanarwa fa da aka yi fa na tambaye, ka gane magana na?
Na.
Ba kwamin ne yanzu karatun da ake yi ba. Ka gane?
Eh.
A cikin kwamin na sanarwa da aka ba da sanarwa. Ka gane?
Wanda na
Ka ga yawa kusa da na mai wannan mai maganan wannan mashayi. Yawwa, cewa menene me ya matsayin wanda ake baiwa muƙaddamanci, na jin an amsa wannan ko?
An ansa ta jiya.
To ban da wannan fa.
Ya kai ta sai wancan sati.
To a kusa da wannan ɗin ba ga wata wanda muka amsa yanzu?
Ya su biyu ne dama.
To shi kenan. Aha, sai wanne?
Na assalamu alaikum maulana, menene halascin ka siyo abu misali yana ₦100, ka koma kasuwa ka ji ya ƙara kuɗi, misali ya koma 120. Kai kuma idan ka dawo ya halasta ka ƙara wa naka kuɗi bayan ka sayo shi?
To ai abin tambayan, idan ka sayi shi ₦80 ka koma kasuwa Ya koma 120. Yanzu idan ka so naira 80 ɗin, kana sake so shi da 80 ɗin, 85 zai so maka shi? To ai gara kai ma kar ka saya, gara kai ka saya wa kanka ma kenan. Tunda kana buƙatar sa 85 ɗin yanzu. Ko kuwa? An gane ko kun gane ba?
Mun gane.
Ka saro shi a 85.
Na'am.
Kan ka koma kasuwa ya zama 120. To in dai za ka saya wa al'umma da tsohon farashi, to yanzu ka koma kasuwa ya fi ƙarfin ka shi ya fi.
Na'am.
To in dai za ka sai musu da tsohon farashi bayan ya fi ƙarfin ka, to gara ka riƙe abin ka ma. Dan kai ko ka sami shi a wannan farashin ai kana da buƙatar shi yanzu.
Sosai.
Kun gane magana nan?
Mun gane.
Da haka akwai ƙarancin zurfin fahimta a karatu, wai ya riga ya so shi ba tun yana da araha, amma ba zai sai da shi yadda ya sayar ba, bayan yanzu ya riga ya tashi, bayan kuma tsohon farashi ya so shi, to a tsohon farashi nuna mun inda zan sake so shi a tsohon farashi in na sayar. Yi mana sai in koma can sake sayowa. Magana ta kai aiki yanzu, ba magana ta kuɗin ba da na sayo shi. Yanzu ina neman inda zan same shi a tsohon farashi ne, sai ka nuna mun kaso sai in koma dan ya zama ni ma ban ƙara al'umma ba, in na kuma zan same shi haka. Ba za ka samu ba. Shi ne. Sai kai ma mai sayan ka ari takalman mai saidawa ka saka su, ka ji yadda suka matse shi a ƙafa. Ma'ana ka saro kaya 80 80, ya kamata ka ɗaura ₦5 ka ci riba ko? Sai kafin ka ankare ya zama 120. Yanzu idan ka sai da shi 85 ka je kasuwa, sai ka nemo cikon ₦30 ka samu irinsa, sai kuma gashi a hannunka yanzu kan ka sayar. Amma adalci kai ɗin? Kayanka ya dawo? Da haka ai an ba maganin tsoho da sabon farashi. A'a, ka sayo shi ₦80 ne ya faɗi ya koma 70, ka zo ka ci gaba da sayarwa 85. Wannan shine, ka gane magana na? Ya kamata kai ma ka ɗan sauko, ya zama ka ci ribar da take. Ana gane wannan? Ka saro abu ₦80 80, kan ka koma kasuwa ya faɗo ₦60. To kar ma ka sayar ₦80 ₦60 ne, ai sai je wani shago ya saya. Ko ba haka ba? To shi ne abin da yake akwai.
Tambaya ta wajen sallah, idan na yi salatul fatihi a matsayin sallah ta ko Ibrahimiyya na.
A bayan tayya? A yayi mana.
Na.
Ni ma na taɓa tambayan shi wannan tambayan yayi. Wai idan yayi sallah wajen salatu inda ake wa annabi salati, ka san mu Malikawa, su a malikiya sunna ne yi wa annabi salati bayan tayya. Ana ganewa? Ba za ka yi sujjada ba don ka bar shi, amma ka gane? Amma su wannan sun shafi iya farilla ne, inda gangan ka bar shi ma baka da sallah. Ya ahla baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allah fil qur'ani anzalahu yakfikum min azimil fadli annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Shafi yana yabon Ahlul Baiti ya ce ya ku yayan gida Annabi sallallahu alaihi wasallam, son ku ba mustahabbi ba ne, ba mandubi ba ne, ba mubahi ba, farilla ne. Fil qur'ani anzalahu. Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ya ishe ku girman daraja ku dinan, duk wanda ya sallah bai muku salati a ƙarshen sallah bai kakan ku salati ya hada da ku bai da sallah. To wannan shine salati, ana iya yin kowane salati ya sawaka.
Maulana, ya halasta mai azumi ya yi makilin da brush alhalin yana azumi?
Mai azumi an ce ya kiyaye abu mai ɗanɗano a bakinsa saboda gudun saddan lizzari'a, kada ya wuce bakin ya je ya wuce maƙogwaro ya zama ya wasa da azumi. Ko brush ɗin ne ya kamata ya nemi wanda bai da ɗanɗano, bai da komai, bai da ko abun nan da zai iya wanke baki da shi, amma ba zai da mai ɗanɗano ba. To ga ganye da makilin, kuma makilin yana da wani menthol ne kamar mantileta da Hausa ko. Akwai wani menthol a ciki wanda zaka ji yana ratsawa har ka ji shi a maƙogwaro. To shi kuma ƙa'idan azumi duk abin da ya shiga ta baka ko ta hanci ya isa maƙogwaro ya karya azumi. Duk abin da ya shiga ta dubura ya isa uwar hanji ya karya azumi. Da gaga za a kiyaye kenan.
Tambaya na gaba. Ya hukuncin ɗan da aka samu cikinsa kafin aure, amma kuma dama budurwar da saurayi an riga an tsaida magana tsakaninsu, sai kuma wannan abu ya faru. Akramakallahu, da haddi a kansu?
Idan an tsaida magana an fahimci juna tsakanin iyayen mata da iyayen saurayi, iyayen budurwa da iyayen saurayi, wance mun ba wani aka yi baiko, ko mutum biyu ne suka shaida, don ba zai ce kawai daga babansa sai babanta suka san maganan ba. Dole ka yadda da ni akwai wani abokin babanta ko ɗan uwan baban, akwai wani kuma ɗan uwan uwar, a ɗan uwan uban shi ko abokinsa da suka sani. Kuma abinda musulunci ne ma bai nemi ma taron gayya ba, wa ashidu zawai adlin minkum, mutane biyu adilai sun isa shaida. Idan irin wannan ya faru amma ba a ɗaura aure ba, an riga an yi baiko, sai suka su kuma ba ɗaura aure ba, an riga sai suka saki jiki suka riƙa kwanciya kwanan ma'aurata har aka samu ciki, to sai a yi maza maza tun cikin bai bayyana ba a ɗaura aure. Wancan baikon sai a ɗauki a matsayin ɗaurin aure. Wannan taron za a yi shi ne don a kuɓutar da su daga zargin jama'a. Amma aure a wajen shari'a an riga an ba da. Dan dama al-ijabu wal qabul shine aure. Manil mujib wa manil qabil. Abin da ake kira aure ijab da qabul. Wa mai ijab? Mai ya na baka. Wa mai karɓa? Ango ko wakilinsa, na karɓa. Ko babansa ya ce mun gode an mana karamci tunda an ce an ba mu, an sa aure, an sa ɗaurin aure nan da wata 6, ko sai ta gama makaranta, ko kuma sai babanta ya dawo daga Ingila, ko sai waye kaza da kazanta ya dawo, ko sai kaka ta yi an yi girbi, sai waye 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 waye. To a wurin shari'a fa an ɗaura aure. Shari'a bai wani bambanci tsakanin baiko da ba da aure, don ba ta mun yi alkawari za mu bashi ba, ta yi mun bashi, ya kan an yi baiko an bashi, ma'anan baiko badawa. Baiko ba alkawarin badawa ba ne, badawa ne. To da an yi wannan sai a yi maza maza a yi addu'a, kuma ɗan nan ɗan halak ne, saboda idrar huɗu da bishuwa ta masalatu ba shege ba ne, su karɓe shi tunda iyayen sun san da magana an yi magana, kawai suna jira a taruwa ya addu'a ne. Shi wannan addu'an neman albarka ne, badawa da karɓan shi ne aure. Eh. Za a ga Allah ke ɓoye wali a cikin bayinsa ba don kuma saboda kada a girmama, saboda a girmama dukkan bayinsa. Ana ganin ka san da ya zo faɗin annaba ya faɗe su ɓaro ɓaro, tilkar sul faddalna ba'dhum ala ba'd wa laqad faddalna ba'd nabiyina ala ba'd da sauransu. Amma da ya zo faɗin wali sai ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya. Mu'mini da maza da mu'minai ta waɗansu su waliyai ne. In ga ce a wai ba'dhum awliya ba'd, ya ce me yasa al munafiqai bai ce al munafiquna wal munafiqatu ba'dhum awliya ba'd, sai ce ba'dhum min ba'd, saboda ba wilaya ciki. A'a, kan ya ce wal mu'minuna sumunin baya ce al munafiquna hu wal munafiqatu, ya ce ba'dhum min ba'd yamnu bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fa nasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Amma da zo mun sai ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya, mu'minai maza da mu'minai ta ɗin su wali ne. Ana gane wannan? Abadu awliya wa ba'd yamnu bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wallahu sa ulaika sarahumullah. Shi wilaya amma dukkan musulmi wali ne, wilaya amma, amma digiri na wilayar ne ke bambanta wajen kaifin imani da akasi da dishashewansa, biyayya wa Allah da saba masa, tsoron Allah da akasi da rashin tsoro shine yawan. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna. Wannan albishirori aka musu, ya sifofin su? Allazina amanu wa kanu yattaquna. Su ne wanda suka imani ko suna tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce attaqwa hauna, ya nuna wa ashara ila qalbi sallallahu alaihi wasallam attaqwa hauna. Wa zai halla shaqaqta an qalbi fara'aita zalik? Wa zai keta zuciyar mutum ya ga wilaya ta shiga ko ba ta shiga ba, ko tsoron Allah ya shiga ko bai shiga ba? Kaga ya zama sirri kenan. Ba za ka gane wali ba, an ɓoye shi cikin amawan jama'a saboda a girmama dukkan ordinary musulmi. Ana tsoron kai kada fa waliyi ne, tunda an ga annabi ya nuna wani mai tsumma mai mayafi, rubba zidim raimi ash'asa akbara la yubahu bihi Ana ji a riwayar Musulma ce marfu'an bil abwabi, duk ƙofar da ya kwankwasa ya ku Allah ka tafi Allah kai ko me ka kana ya je shiga taro ce ina takardar ka ya ce ka kazami da ka wuce ka tafi ba mutane waje. Ana tura shi wajen kofowa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ƙofar mutane. Law aqsama ala Allah la abarrahu. Shi wannan wallahi in ya ce wallahi Allah sai kai kaza. Tsakanin da Allah rantsuwa ne. Yanzu da muke ta fama da yankin mashin yankin nafin ɗin nan ana ji da za su sami shi ce wallahi Allah sai an daina kidnapping a Najeriya, to wallahi ba za a kare ba da yau. Kuma yana nan yana yawo cikin tsumma, wataƙila shi ma an taɓa sunguman shi aka biya diya aka sako shi ba zai gane. Ta yi ma an taɓa sungume shi dangin da suka sai da gonaki suka biya. Lau aqsama ala Allah la abara, da zai wa Allah rantsuwa wallahi Allah zai cika rantsuwar. Ke nuna wani ya ce minin Bara ibn Malik, ashe yana nufin sahabbansa da alheri ne sallallahu alaihi wasallam. Ran da baya nan za su shiga wata matsala, Bara'un ne zai fidda su. Ma'ana da Bara'un za su yi tawassuli, Bara'u kuma ya rantse wa Allah, Allah sai ya Allah ya ƙwace su wajen arnan Farisa, ba mun faɗa ba. Kuma Bara'un ya roki shahada a ran nan. To ai kaga wilaya ce. To dan kar kullun ka ɗauka duk kazami waliyi ne, duk wanda ka gani da tsumma ash'asa akbara yayi dauda yayi kura yayi dukun dukun duk yayi dauda ka ce wali ne. Sai ya sake faɗin wani mai daudan kuma ya ce shi kuma wannan ko ya ɗaga hannu Allah ba zai bayar ba. Shi ma hadisi ko hadisin Muslim me ya ce? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban wa inna Allah ta'ala amara al-mu'minina bima amara bi al-mursalin. Qala ta'ala ya ayyuhar rusul kulu min tayyibati wa amalu salihan. Qala ta'ala lizanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Summa zakara rajula. Ga inda annabi zai faɗi wani yayi kama da wancan waliyin, amma shi kuma zai ta addu'a Allah ba zai karɓa ba. Yudilu safara ash'asa agabara, kaji ko rubba zai dimraini ash'asa akbar sun ji ko ba su yi ba. Ya muddu ya dai ila sama, shi ba rantsuwa ki Allah ba, roƙon ma yake, ba wurin tsaki Allah kai ba, a'a roƙon ma yake. Ya muddu ya dai ila sama, yana miƙa ni sama yana ya rab ya rab ya rab. Annabi ce wa mat'amu haramun wa malbasu haramun wa mashabu haram wa guziya bil haram, tun yana jariri kenan. Fa anna yustajabu lahu. Allah an ɓoye wilaya ko ba ɓoye ba? Mutane ne dukkan su tsumma ɗaya suke da shi, duk sun yi ƙura, duk sun yi dauɗa. Wannan ya ce wallahi Allah sai kai sai yayi. Wannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam zai ta addu'a ma Allah ba zai karɓa ba. Dan me? Abincin sa haram, abincin sa haram, tufan sa haram, tun yana jariri da nonon haramu aka sha da shi. Shi yasa na sha ga yan uwa, tun kuɗin sadaki ka tabbatar zallan na halal. Kar ka je wawure wawure ka je ka biya sadaki da kuɗin. To wallahi an yi tun wajen shuka an yi da shi, ka gane, da mugun iri. Saboda matar ba za ta ba yadda za a yi ta yi ba makaɗa ba a samu wanda ya biyo wannan kuɗaɗen sadakin a guje ba cikin yara nan, dole wani zai fisgo ya bi wancan kuɗi na wawure wawure. Don wallahi a tsatson sa yake, dole a wawuro aka samu jatumansa. Da ka yi mamaki ka zo ka ce ka biya ba ka biya nesa ba, nemo inda ka samu wani ne. Ko kuma abincin da zaka ci a tace, abincin farko na amarci, ka tabbatar zallan halal ne, dan tayi a nan ne za a ɗau cikin farko. Kazar da za ka kawo mata nan ka tabbatar na halal ne, ka tabbatar duk abin da ka ci daren na halal ne, saboda kar ya zama rannan ne za a haɗa yaron farko da za ka haifa. A zuwa haifo wani takadari ba halinka ba, ba halinta ba, shi a abinci kuka ciwo. Wallahi abinci kuka ciwo, wai ka biyar baka biyar ba, ciwo kai a kasuwa. Ana jigo a ciwa ka ciwo. To shine babban abin tsoron da ya kamata yan uwa don Allah da annabi mu kula. Shi za ga ƴaƴan yawanci ba sa kama da iyayen, sai ga bushewar zuciyarsu yafi na iyayen, a rasa ina aka samu. To Allah bai raina irin wannan. Sayyidina Abubakar Allah ya kara masa yadda, khalifa annabi ne na farko. Wata rana wani yaron sa ya kawo masa abinci, yana khalifa, sai ya ci, ya ya cin yaron ce ranka daɗe, ka san abin da ka cin nan? Ce a'a. Sai ya ce zamanin jahiliya ina abokanci, to ban iya ba, cuwa-cuwa nake mutane. Akwai wanda na yau bokanci bai biya ni ba tun a jahiliya, sai ɗazun na ya gani sai ya biya ni kuɗi na, shi ne na je na ɗau wannan abincin na kama ka. Ka san me sarkin musulmi yayi? Wallahi khalifa haka ya sa ya tsassa doguwa, ya ta ƙwaƙulo maƙogoro, ya ta ƙwaƙulo haka, ya ta kakarin amai, sai da ya mai, sai da aka tausaya masa, ga ƙwalla ga majina, ya amai duka abin da ke cikinsa.
Aka ce ba ka tausaya kanka za ka shiga ce wallahi da bai abincin bai fito ba sai da raina, wallahi zan kwakuro shi. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul kullu lahmin nabata min suhtin fannaru.